Kashi na 19. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafin So Mugun Wasa, kashi na 1 da 9. Ya za a yi na fice daga mota alhali tana cikin yanayin gudu sosai? So kake in faɗi ƙasan mutu ko in ji ciwo? Shi dai Haidar bai sake magana ba har suka je gida. Bayan ya yi fakin ya fita ba tare da ya yi mata magana ba. Ta ce, ai sai ka kawo ni nan ko? Wato so kake kaka ta ce na gudu na biyo wurinka, na biyo ka, ni gani ɗan daɗin miji. Ai ko ba zan fita daga mota ba, a nan zan kwana. Ya ce, Allah ya bada sa'a, zaman ki ki ci gaba. Zama ta a cikin mota inda Haidar ya wuce cikin gida bayan ya tabbatar da ya ƙara tsaro, ya shige ya kira kaka tare da cewa ya taho da ita gida, kada ma ta yi zaman jiranta. Ta amsa da to. Sama ta daɗe a mota a zaune tun tana zaman marmari ta fara na dole, sai da ta yi tsaki ya fi sau cikin kwando da turo baki, domin ta san da a da ne da yanzu Haidar zai zo ya lallashe ta, ƙila ma yanzu ya daina santa ne tun da har zai ƙara aure ya manta da ita. Daga wannan tunani kuka ta fara, a haka ta yi kukanta ita kaɗai a mota, babu mai bata haƙuri. Sai da ta sha kukanta ta gaji ta zama, sannan ta yi shiru don kanta. Wata zuciya ta ce ta fita ta shiga ciki, wata kuma ta ce kada ki je, idan dai har Haidar ɗin bai zo ya tafi da ke ba, nuna mishi ke ɗin ma mai zuciya ce. Shi kuma Haidar yana gama waya da kaka ya nufi ɗakin shi, ya je ya yi wanka, ya fito, ya gama abin da zai yi, ya haye gadonsa ya kwanciyarsa. Wani baƙin ciki ne ya ƙara turnuƙe zuciyar Samha ganin ƙarfe 10:30 Haidar bai dawo ba. Ita kuma ta ɗauka a ranta yau sai dai in ta kwana a mota, amma ba za ta fita ba. Ganin ƙarfe 12:04 Haidar bai fito ba ne yasa ta ƙara fashewa da kuka saboda tsabar baƙin ciki. Ga baccin da take ji ta kasa bacci kuma a mota, karnukan nan kuma gashi an sake su, sai wani irin wan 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 haushi suke yi, baki ɗaya sun firgita gidan da kuka. Kukan ne ya hana ta samu ta yi bacci, baƙin ciki ne ya gama cika zuciyarta tab. Don haka ta fara kiran wayar kaka. Sai da ta kira ta sosai bata ɗauka ba, a haka ta haƙura ta ci gaba da kiranta har sai da ta farka daga nan nauyin baccin da ya daɗe da ɗaukar ta. Cikin muryar ku bacci kaka ta fara magana. Cikin kuka sama ta fara magana, sai kuka take tana kiran sunan Haidar, don bata san ta yadda za ta faɗa wa kaka Haidar ya bar ta a mota ba. Don haka ta yi ta kiran sunan shi tana kuka. Kaka ta kashe waya ta kira Haidar. Bayan ya ɗauka ta ce mishi me yayi wa Samha ne? Taɓe baki yayi tare da cewa babu komai. Kaka ta ce to ya aka yi na ji tana yin kuka? Haidar ya ce ai ta yi bacci tun ɗazu. Kaka ta ce bata yi bacci ba tana kuka. Ya ce to ni ban sani ba, to ka je ka gani mana. Kashe waya yayi sannan ya nufi ɗakin Samha. Bayan ya zo ɗakin ta ne ya gabata nan, sai a yanzu ya tuno da cewa a mota fa ya barta. Ɗaki yayi sannan ya sauko ya nufi wurin. Yana fita karnukan nan kukansu ya ƙaru. Bayan Haidar suke bi suna ta haushi. Wannan yasa suka iso wurin mota. Ganin Haidar ne yasa ta ƙara fashewa da kuka. Buɗe motar yayi tare da cewa fito. Da sauri ta fito tana ci gaba da kuka. Rufe mota yayi bayan ta fito ya ce mu je. Tsayuwa ta yi tana turo baki. Kallon ta yayi tare da cewa kar ki kuskura ki ƙara kiran wani daga yau ki faɗa mishi wani abu tsakanina da ke. Ta ce mm. Ƙara turo baki ta yi da gungunin da take sanye sai ni kike wa rashin kunya? To ki ji da kyau ki yi, idan kika gani zan sa karnukan nan su cinye ki wallahi. Kowa ya huta da rashin kunyan ki. Gyara bakinta ta yi ba tare da ta yi magana ba, ya miƙa mata hannu alamar ta taho. Ta miƙa hannunta, ya riƙo nata tare da jawo ta jikinsa ya rungume ta. Wani irin wahalalliyan ajiyar zuciya ta fara saukewa mai ɗauke da numfashi na wahala. Da sauri ta ƙara kwanciya akan ƙirjinsa. Haidar ya ce ki yi haƙuri, ina tunani kin taho ne, ban san cewa kina mota ba. Cikin kuka ta ce ai amma dai ka san a mota ka bar ni kai tafiyanka, tun da yanzu ka daina sona ba shi yasa zaka mini haka. Waye ya ce miki na daina son ki? Ai na san da nake son da nake miki har abada ba zai goge a zuciyata ba. Da ke zuciyata ta fara komai, kuma da ke za ta rufe da yardan Allah. Babu wani in dai da ni za ta rufe, me yasa za ka yi aure? Ya murmushi sannan ya ɗago ta daga jikin shi. Ɗago fuskar ta yayi tana kallon idon shi. Ya ɗan buɗe idon shi da kyau sannan ya limshe su tare da kashe mata ido ɗaya. Bai ƙara ba mata magana ba, ya dafa kafaɗar ta suka fara tafiya cikin gida. Samha ta ci gaba da cewa dan Allah da gaske aure za ka yi? Ya ce da gaske mana, ni dai ka daina sona ne kawai. Ya ce a'a Samha, na ban daina son ki ba. Ita ma ai kana son ta ko? Kenan raba son za ka yi duka ka raba shi biyu? Ya yi shiru. Sama ta ce ba za ka ji wani iri ba mata biyu? Nan ɗin ma shiru ya mata. Ita ma bata sake magana ba har suka je ɗaki. Sai da ya kai ta ɗakin ta, ya kai ta har gado ya kwantar da ita, sannan ya mata sai da safe. Zai wuce ta riƙe shi.
Juyowa ya kalle ta, bai mata magana ba. Cikin shekar kuka ta ce, "Ni fa sanyi nake ji." Idanuwansa ya zaro tare da cewa, "Sanyi kuma?" Bata fuska ta yi tamkar za ta yi kuka, ta ce, "Eh." Dogon kallo ya mata sosai, sannan ta cire hannunta daga jikin shi. Matsowa ya jikin wardrobe ya buɗe, ya ɗauko ƙaton bargo lulluɓe ta. Bayan ya lulluɓe ta sai zai tafi, ta sake riƙo shi. Kallon ta ya ƙara ya ce, "Menene kuma?" Ta ce, "Na gode." Murmushi ya yi ba tare da ya mata magana bai zame hannun shi ya tafiyarsa. Ajiyar zuciya ta yi tare da gyara kwanciyarta, take bacci ya ɗauke ta. Nan kuwa ta yi bacci. A gajiye ya isa ɗakinsa, zuciyar shi cike da tunani barkatai. Murmushi ya yi da gefen bakinsa daidai lokacin da ya zauna gefen gado ya fara tunani. Tambayar kanshi ya da me yasa ta ce sanyi take ji. A hankali ya kwanta a gado tare da rufe idon shi. Hoton sama ne ya fara dawo mishi a kan shi tare da tuno da maganarta, "Ni fa sanyi nake ji." Murmushi ya yi tare da sauƙin nan nauyar ajiyar zuciya. Lallai wani abu ya faru. Me sama take nufi da haka? Tunani ya yi sosai, daga baya ya tashi ya je toilet ya ɗauro alwala, ya yi nafila kamar yadda ya saba duk dare. Yayin da ita kuwa ta sha baccinta abinta hankali kwance kamar ta hau jirgin sama mai ya ƙare mata. Da safe Haidar bayan ya dawo daga sallah bai je ɗakinta ba, ya wuce ɗakinsa. Ita ma bayan ta yi sallar asuba ta koma ta ci gaba da baccinta, sai ƙarfe 9:55 na safiya ta tashi. Wanka ta je ta tsala ta fito ta ci gayunta, sannan ta sa kayanta masu kyau ta fito zuwa ɗakin Haidar. Tunda ta shigo ɗakin take jin magana ƙasa-ƙasa, kuma muryar mace ne take ji. Da sauri ta yori bas kamar wata menene zan ce oho. Tunda ta sauko ta hango Farida sai wani yashe baki take tana dariya tana yi wa Haidar magana. Nan kuwa ya ɗan dukar da kanshi yana kallon waya, ga baki ɗaya hankalinsa na kan wayar shi, sai wani shashafa shashafa ta yake yi inda ya riƙe ta a mutunce da hannunsa biyu. Sama gan bata gama saukowa ba ta tsaya a step ɗin da ta dafa ƙarfen bene tare da cewa, "Haidar, ina magana." Ba tare da ya ɗago kansa ba daga kallon wayarsa da yake haɗi da taɓe bakinsa tare da cewa, "Zo nan ki magana da ni mana." Ta ce, "Ba zan zo wurin ɗin ba, kawai dai ka zo." Murmushi ya yi tare da ci gaba da abin da yake yi, bai kalle ta ba. Zama ta yi a wurin tana ci gaba da cewa, "Haidar, an ɗaura aurenka da Farida ne ko kuwa?" Ya ce, "Wani abu ne in an ɗaura ko ba a ɗaura ba?" Ta ce, "Kawai na tambaye ka ne." Ya ce, "Ba a ɗaura ba tukunna." Samha ta ce, "To shikenan, daga yau sai yau idan Farida ta sake zuwa gidan nan, wallahi lallai kuwa za a yi barna." Ya ce, "A bisa wani dalili?" Ta ce, "Dalili kake so ka ji kenan ko kuma menene?" Bai yi magana ba. Farida da ke dariya irin na mugun na tura haushi mai cin rai ɗin nan, tsaki ta yi amma bata ƙara magana ba. Haidar shi ma bai yi magana ba, yana dai danna wayarsa. Ita kuma Farida tashi ta yi ta nufi kicin. Sama ta ci gaba da gunguni tare da turo baki tana hararan Haidar. Bai mata magana ba, tana zaune har Farida ta fito daga kicin da plate a hannunta, ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta nufi inda Haidar yake zaune ta ajiye gaban shi da girmamawa. Da sauri Sama ta iso da gudu kusa da Haidar tare da ɗauki plate ɗin indomin ɗin ta zubar a ƙasa. Kallon ta yi ba tare da ya mata magana ba, lokaci mai tsawo yana kallon ta, bai ce komai ba. Farida ta ce, "Sama, wai me kike haka ne?" Ta ce, "Da Allah malama ki rufe wa mutane baki, banza, karuwan banza, ina ruwanki? Mijina da shi nake, ko kuma kina da naki ne? Tun da dai na fito na ga ban miki magana ba." Murmushi Farida ta yi tare da dukawa inda Sama ta zubar da abincin ta fara kwashewa. Haidar ya ce wa Farida, "Kada ki kwashe shi, ita ce za ta kwashe kuma sai ta cinye shi." Ta ce, "Allah ya sauwaƙe na ci abincin ƙasa kamar wata jaka." Ya ce, "Babu abin da ya dame ni, kin ji abin da na ce ai." Tsaki ta yi sannan ta nufi inda take zaune ɗazu ta sake zama. Haidar ya ce, "Ki zo nan." Dukar da kanta ta yi ƙasa tare da tsoro baki, ba ta yi magana ba. Ya ce, "Idan kika kuskura na sake miki magana, za ki san na miki magana kin yi shiru." Tashi kawai ta yi da gudu ta yi ɗaki tana gungune, murmushi a ransa tare da bin bayan Sama da kallo har ya daina hango ta. Farida kuwa irin wannan ranar ita ce ta gyara ko ina na gidan, ta share, ta goge wurin gogewa, sannan ta dafa abinci. Sai da ta tabbatar ta kammala komai ta yi masa, sai da safe ta fita ta tafi gida. Farida bata daɗe da tafiya ba Haidar ya bar gidan ɗin. Ita ko Sama tana ɗaki ko gefen gado ta yi wa kanta masauki. Zama tai tana nazari wadda ba ni ba ko ita kanta bata san dalilin da yasa take nazari ba. Tsaki ta yi a bayyane tare da cewa, "Wallahi idan har Haidar ya sake kawo wannan banzar banzar bazaran gidan nan, to ta zamo matatta, ta zamo kaza matattara ga baki ɗaya, ba za ta abin nan ba. Idan kuwa ya yi taurin kai, to lallai sai dai a raba Ko ina na gidan nan kowa ya tsaya a shashinsa. Sai da ta gama nazarin ta yadda za ta bullo wa lamarin nan, sannan ta yi dariya, domin ta san dan Haidar ya ɓata mata rai ne ya kawo Farida gidan nan. Don haka ita ma tun da ta san baya son mage a rayuwarsa, to lallai ita ma sai ta sa an kawo mata mage, ta yadda kowa zai ci gaba da ɓata wa kowa rai. Dariya ta daidai lokacin da ta samo mafita, ta sauko daga gado, ta fice daga ɗaki, ta yi ɗakin Haidar a inda yake ajiye kuɗi, ta ɗauko kuɗi, sannan ta sauko ƙasa. Tana sauka ta kira wayan Ilo. Bayan ya ɗauka ta ce mishi, "Da Allah Ilo, magenka zaka bani, ni kuma zan baka kuɗi mai yawa." Ya ce, "Baki da damuwa, zan kawo miki." Ta ce, "Yauwa, kuma fa kafin ka zo ka je kasuwa ka sayo mini jan yadi, amma a yanka mini shi ya yi tsawo sosai, sai a yi mini zigza a kai. Idan ka zo duka zan baka kuɗinka." Ya ce, "To baki da damuwa, sai na zo. Yauwa, idan ka zo kawai ka min waya." Ya amsa da to, ya kashe wayar shi. Da farin ciki sama ta yi ɗaki, tana zuwa a gaggauce ta yi wanka, ta fito ta yi sallah. Bayan ta shirya ta yi fes fes, sai da ta gama shirin ta tsaf, sannan ta ɗauki wayar ta ta kira Ilo. Bayan ya ɗauka ya ce mata ya kusa isowa yanzu nan. Ta ce, "To yauwa, zan jira ka a waje kafin ka iso." Ilo ya amsa da to. Tana gama waya ta sa hijabinta ta fito domin tafiya wurin Ilo. A bakin gate ɗin farko suka haɗu da Haidar zai shiga gida, ita kuma za ta fita. Da sauri ya rabe ya bata hanya ba tare da ya tambaye ta inda za ta je ba. Tana fita Alale ya taso da sauri tare da cewa, "Ranke daɗe, ina za ki je a daren nan?" Ta ce, "Sako zan amsa a waje." Ce, "To bara a amso miki mana, hajiya." Murmushi ta yi tare da cewa, "Kar ka damu, na gode, bara na amsa da kaina." Kan ya samu zarafin wani magana ta wuce gaba da gudu gudu, sauri sauri, saboda akwai nisa kafin ta je gate ɗin na farko inda Ilo yake. Kafin ta je har ya zo yana jiran isowarta. Tana isa ta ba wa Ilo kuɗin shi, shi kuma ya bata mage a cikin kwali, sai ya yadin nan da ta ce ya siyo mata, an yi mata zigzan shin ɗin kuwa. Godiya Ilo ya mata ya tafiyarsa. Ita kuma sama ta shigo gida da magenta. Da sauri ta shigo falo inda Haidar ke zaune yake cin abinci. Da sallama Haidar ya amsa mata sallamanta da ƙyar, sannan ya ta ajiye kwalin magenta kan kujera, ta nufi sama da ƙyallen yadinta. Tun daga kafan Benin nan ta fara ɗaurawa, sannan ta jawo shi har zuwa ƙasa tana jan shi, sai da ta zo daidai setin inda Haidar yake ta fara cewa, "Gara a raba falon nan, kowa ya san da wurin zamansa. Idan mutum ya yi da jambaki a sashi ya goge ba, to yanzu na yi da ƙyalle, domin ni ba zan iya zama shashi ɗaya da kishiya ba." Haka ta yi ta sai ta jan ƙyallen nan sai da ta raba gidan duka har zuwa kicin, sannan ta ɗaure a jikin windo. Bayan ta ɗaure ne ta dawo a inda ta ajiye kwalin magenta nan, ta ɗauka ta zauna kan ɗaya daga kujeru, ta zauna ta ɗauki kwali ta ɗora a kan cinyarta, tana hango Haidar, wai an raba iyaka kamar tsakanin Najeriya da Nijar. Buɗe kwalin nan ta yi haɗi da ciro kirkecinta, wato mage, sai kirkeciyar magenta, sai kuka take irin na gawurtattun maguna, miyau miyau miyau. Da sauri Haidar ya ɗauke kafar shi daga ƙasa ya ɗora a kan saman dining, don duk duniya babu abin da ya tsana irin ya ji mage tana taɓa jikin shi. Daga magen nan sama ta yi sama tamkar ta samu jinjiri, tana mata rawa da wasa, inda ta fara cewa, "Ka shaidi da zan yi miki da sharaɗi, kar ki kuskura ki je inda ba a gayyace ki ba, kuma kada ki kuskura ki bi kowa a gidan nan sai ni kaɗai, kuma kada ki kuskura ki tsallaka wancan ɓangaren." Ta nuna inda Haidar ke zaune, ta ci gaba da cewa, "An ja burtali, wato an ja iyaka, kowa ya tsaya a wurinsa. Kada ki kuskura ki je ki jawo mini fitina, domin ni ban iya ɗauko samarin banza zuwa gida ba." Haidar ya yi murmushi ba tare da ya kalle ta ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Magen nan dai kuwa ta sauka ta zauna ƙasa a kan kafet, tana ƙara jawo magen nan kunne daga shaidin kar ta je wurin Haidar ta jawo mata fitina, don ita yanzu ba ta son fitina. Tana zaune a ƙasa, magen nan ta zo ta tsallaka iyaka, sai jawo ta kawai take yi tare da cewa, "Ki zaman ki a nan mana, gidan nan fa babu lafiya, don haka kar ki ja min fitina." Faɗa kawai take mata, muna yin gaba da ni da mai gidan, don haka kowa ya zauna a shashin shi, ba mu magana da shi. Sai ƙoƙari kowa yake ya ga ya ɓata wa ɗan uwansa rai. Ni kam dai ina son zaman lafiya, shi yasa na kawo ki mu riƙa yin hira da ke, tunda shi dai Haidar ya zamo ɗan iska da budurwarsa take zuwa ta yi masa fira kullum safiya, ta masa girkin abinci. So don haka ke ma zan kawo miki ɓera, zan kuma dama miki madara ki sha kada yunwa ta kama ki. Don haka na ajiye ki a inda na ajiye ki, ba na so ki je wani wuri. Allah ya kama ni da laifi na hora ki da yunwa. Wani kuma ai Ai cikinsa kawai ya sani, tun safiya yake ta cin abinci har yanzu bai ƙoshi ba. Ni kuma ban ci abinci ba saboda kawai ƙeta. A haka nake ta haƙuri. Daidai lokacin da ta shige kicin da mage a hannunta, ta haɗo mata madara a plate, sanda ta dawo falo ta ajiye mata, sannan ta yi ta lashewa. Haidar ya ce, "Sama, wai ina zaki ajiye mage a gidan nan ne?" Ba tare da ta kalli Haidar ba, hankalinta na kan magenta, tana shafa ta, tace, "A nan mana, ai shine dalilin da yasa na raba gidan nan, don haka kowa ya zama a shashin shi. Ni ma mage na za ta yi rayuwarta cikin jin daɗi da yanci, babu damuwa na." Cikin fushi Haidar ya ce, "Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ne zaki zo ki ajiye wa mage a tare da ni? Da ni da mage za mu yi rayuwa a gida ɗaya? To wallahi tun wuri ki mai da ita inda kika ɗauko ta, idan ba haka ba wallahi zan cillata wa karnuka su cinye ta, na faɗa miki." Ita ma Samha cikin fushi ta miƙe tsaye da magenta ta rungume ta a jikinta, tun ta ce, "Tun da kake zuwa da budurwarka gidan nan, na taɓa cewa zan sa karnuka su cinye ta ne?" Haidar ya ce, "To wannan ai hauka ne, kin taɓa gani kare ya ci mutum ne?" Sama ta ce, "Ashe kuwa kare bai zai ci mage ba." Ƙofa Haidar ya tare da cewa, "Kin san mafita da ke da magenki kafin ma wallahi na yi wanka na dawo." Ta ce, "Babu wani inda za ta je, nan haka ne ba wani waye da zai mini wani waye, ba za ta je ko ina ba, sai dai wannan jakar ta daina zuwa gidan nan. Idan ba haka ba ni ma kuwa zan rinka cinna maka magen nan sai ka suma." Tana magana tana shafo magen nan. Haidar ya ce, "Zan miki duka kuwa sai na karya ki." Ta ce, "Ai dama ka saba, ba yau ka fara ba, bare ya zamo bakon al'amari. Kuma dan ka da ke ni sai me? Saboda ka da ke ni saboda mace?" Tana magana haɗe da murguɗo baki. Tsaki Haidar yayi ya ci gaba, ya gaba ba tare da ya sake mata magana ba. Sama ko sakin magen nan ta yi tare da cewa, "Sauka ki je ki wasan ki, tunda ke ma yar masu gidan nan ne." Tana sakin mage da gudu ta yi sama. Da sauri Haidar ya raɓe gefe ɗaya tare da cewa, "Sama, ba na son iskanci fa, idan har magen nan ta taɓa jikina, ke ma yau fa sai kin ji Haidar a jikinki, ki zo ki kama ta." Zama Sama ta yi akan kujera tare da cewa, "Zo ki zo nan, zo nan ka faɗa mini." Wato abin da ya ce mata kenan a lokacin da ta kira shi yana tare da Farida. Wayar shi ya ciro daga aljihu ya fara kiran Shamsu. Bayan ya ɗauka ne ce, "Ka zo ka fitar da magen da ta shigo min gida, ba na so ta taɓa ni, ba ta taɓa min jiki." Sama tana ji ta ce, "A zo a fitar da mage." Da sauri ta je ta kama magenta ta yi ɗaki da ita abinta. Kwafa ya yi sannan ya wuce ɗakinsa, ita kuma Sama ta shiga ɗaki ta kulle ta sake mage tana ta shawagi a ɗaki, ita kuma ta haye gado ta yi kwanciyarta. Haidar sai da ya dawo daga sallar isha'i ya kira Samha a waya ta zo ta ci abinci, dan yau bata ci komai ba, amma ta ce mishi ta ƙoshi. A haka ya gama zaman shi, shi ma ya tashi ya nufi ɗakin shi domin ya huta wa rayuwarsa. Samha tun da ta gama sallan asuba ta fito ta gyara daidai wurinta, ta goge ta share tas, ta yi kicin ta haɗa abin da za ta yi kalace daidai nata. Bayan ta gama ne ta yi ɗaki don wanka abinta, ta zo ta yi kalace. Haidar da ke zaune yana karatun Ƙur'ani ya ga Samha ta wuce, rufe Ƙur'anin ya yi da sauri ya tashi ya je kicin ɗin. Baya fa kalace da wannan lokacin, amma don ya ɓata mata rai, tunda ya san ita ma dan ta kwana da yunwa ta sauko za ta yi kalace. Yana shiga kicin ya kalli agogon da ke makale a jikin bango, ƙarfe 7:09. Ya yi dariya tare da cewa, "Shi kenan, ai ko Samha za ki ga abin da zan yi miki." Nan ya ɗauko abin kalacenta ya dawo falo, ya nufi wurin teburin cin abinci. A nan ya buge aiki ya lashe abincin nan kaf wadda ta haɗa don kalacenta. Ga mage kuma ya sa an fitar da ita. Tun da ya dawo daga masallaci ya ga tana ta sharan bacci, tana shara a falo. Ya fita ta baya, ya sa Shamsu ya zo ya ɗauke magen nan ya fita da ita. Ita ko Samha tana ɗaki ta yi wanka, ta shiga ta fito ta shafa fauda sai kwallinta, ta yi kwalliyanta, tana gamawa ta sa kayanta. Ta gama ne ta fara kiran magenta, shiru kake ji. Ganin magen ba za ta fito ba ne yasa ta haƙura ta sauko saboda yunwan da take ji. Bata kalli inda Haidar yake ba, ta yi kicin da saurinta, tana shiga ta ga babu komai a sukwane wurin da ta ajiye kalatanta. Ta taɓa plate ɗin nan da ta zuba dankalin nan a ciki kamar yadda ta ajiye. Da sauri ta buɗe domin ganin ya haka, babu komai a ciki. Idanuwa ta zaro tare da ɗaga plate ɗin nan ta sada shi da ƙasa. Daidai lokacin da Haidar ya shigo kicin da sallama, ba tare da Samha ta amsa sallamar ba ta ce, "Waye ya cinye min dankali na bayan yunwa nake ji? Wannan ai ɗaukar alhaki ne, kuma kai ma ka ce kai ne ka ci min abuna." Haidar ya ce, "To ni ma an yunwan nake ji." Hawaye ne ya gangaro daga idanunta saboda ɓacin rai, saboda yunwan da take ji ba kaɗan ba.
Dan jikinta har kirma yake saboda yunwa. Dariya yayi sosai tare da cewa, "Saboda na cinye dankali kike kuka?" Ya ƙarisa magana yana ƙyalƙyalewa da dariya. A zuciya sama ta hanyar fita, da sauri ya riko ta tare da cewa, "Zaki sha tea aiko?" Har yanzu kuka take amma bata yi magana ba. Haidar ya ce, "Laifinki ne, kin san ni ba rodi ba ne, dole dai zan ji yunwa. Sai ki je ki kama ki ce ke kaɗai kawai zaki yi abu, kin taɓa jin inda aka yi haka ne?" Cikin shekar kuka ta ce, "Ai sai ka ci ka rage mini tun da dai haka ne." Ya ce, "Amma dai kin san mu biyu ne a zaune a gidan nan, kawai zaki zo ina zato nawa ne, ni kuma na cinye abina duka. Ai ni ban san ba da ni kika yi ba." Haidar ya ce, "I'm sorry, to bara in saukan haɗa miki tea kawai, ki fara nuna in haɗa tea, ki ɗan fara nuna masa hanya." Samha ta ce, "Ni ba zan sha tea ba." Ta ƙarisa magananta tana goge hawayenta. Ya Haidar ya murmushi tare da cewa, "Yanzu ko kunya baki ji ba, kina kuka saboda yunwa?" Juyowa ta yi bata ce komai ba. Dariya yayi ba tare da ya ce wani abu ya ce, "Kin ga yadda kike yi kuwa? Lallai yunwa tana aiki a wurin nan." Juyowa ta yi ta bayanta, ya koma saman jikinsa, ita ma ta ba wa Haidar baya tana riƙe da jikinsa. Shi kuwa ya ɗora kansa akan kafaɗarta, hannunsa na saman cikinta yana shafawa. Murmushi ya yi tare da cewa, "Bara na miki hoton bakin kin nan ki ga yadda yayi don bai ci dankali ba." Wayarta da ke a gefe Haidar ya ɗauka, sannan ya juyo da ita tana kallon shi. Daidai bakin Samha ya ɗauka ya ɗauke ta hoto. Da Haidar ya nuna ma Samha, tasowa ta taso ta yi dariya inda ta ga bakin ta yi, amma ta basar tana kallon hoton da Haidar ya yi tare da cewa, "Shantu kenan Samha, dan Allah kalli bakin ki fa kamar ya ji duka." Ya ƙarisa magana da dariya mai tsire. Sai da ya gama dariyarsa sannan ya sake ta daga jikinsa tare da cewa, "Bara in dafa miki indomi." Bata sake magana ba, bata sake magana ba sai gungunin da take. A haka ya je ya dafa mata indomi ɗin nan saboda haushi da take ji, rabonta da abinci tun jiya ko kuma tun daren shekaran jiya, don jiya babu abin da ta ci. Bayan Haidar ya gama ya juye a plate ya kawo ne, ya ja hannunta suka zo falo. Da kanshi ya bata yana ci, tana ci yana dariya a ran shi domin ya san ya more mata sosai. Sai da ta gama sannan ya ce, "To tashi, ki tashi, wannan abin da kika ɗaura ki cire shi. Kin ga yanzu an fara zaman lafiya, mun daina faɗa daga yau. Farida kuma ba za ta ƙara zuwa ba tun da kina so na ko?" Samha ta ce, "Kai ne ka je ka ɗauke wa mutane mage ko?" Tabe baki Haidar ya tare da cewa, "Haba haba, ba dai Haidar ba, ni me zai haɗa ni da ɗaukan mage? Ina da hankali na." Ta ce, "To ni ma ai da hankali na tunda har yanzu ban fara dukan kowa ba." Murmushi yayi yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Tashi kawai ta yi ta nufi kicin ta fara kwance ƙyallen da ta ɗaura. Bayan ta fito daga kicin ne ta haura sama ta kwanta daga in ta kwanto shi daga inda ta ɗaura, ta tattara ƙyallen ta kawo ma Haidar tare da cewa, "To na kwance, gashi." Haidar ya ce, "To ki zauna." Zama ta yi babu gardama. Ya ce, "To don Allah sama ki daina abin da kike, ba na jin daɗi na ga kina abin da zai ɓata mai rai. Yanzu don na faɗa miki ba na son mage shine ta shafi jikina shine zaki je ki kawo mage cikin gida? Wato idan ma zan mutu in mutu, ba abin da ya dame ki ko? Ni na san baki so na, kuma ba na tunani zaki so ni kamar yadda nake son ki. Iya abin da na sani kawai son ki ya ginu a zuciyata. Ba na tunani kuma zan daina son ki. Ina son ki, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina jin ki sosai a zuciyata Samha. Har zuwa ƙarshen numfashina babu ranar da zan daina son ki a zuciyata. Duk abin da na san ba kya so ba zan yi miki ba, don ba na son ki ji wani iri a zuciyarki. Ko da ba kya so na, ba zan yi abin da zai cutar da ke ko abin da ba kya so ba. Duk abin da kika san zaki min wanda zai sa in ji ba na jin daɗi a raina, ki yi haƙuri ki daina ko da ba ki so na." Da sanyin jiki ta ce, "Shikenan, na gode." Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "To bara na yi wanka, fita za mu yi, ki je ki canza kaya." Ta amsa da to. Tashi ya yi nufi ɗakinsa, ita ma ta je ta fita nufi nata. Tana shiga babu wani ɓata lokaci ta canza kaya ta ƙara gyara fuskanta. Bata gama tana gamawa ta nufi ɗakin Haidar, yayin da shi kuma a daidai lokacin da ya fito daga wanka. Zama ta yi gefen gado ta ce, "Da Allah wai ya kake yi ka zo a matsayin sahibi wuri na tukunna?" Kallonta ya yi amma bai mata magana ba. Har yanzu irin shi yana kanta yana mata wani irin kallo mai nuna nazari. Taɓe baki kawai Haidar ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Har ya gama shirinsa ya sa kayansa, bai ƙara kallon inda take ba, ba bare kuma ta yi tunanin zai ce mata wani abu. Bayan ya gama ne ya ce wa Samha, "Mu je." Yana faɗan haka ya yi gaba. Ta ce, "To ka jira ni mana." Juyowa ya yi tare da cewa, "Na jira ki?" Ɗaukar gilanta ta yi da jakarta dama da takalminta Yana kafar ta kai dama. Tashi ta yi ta bi Haidar sai da suka sauko ƙasa, sannan ta yafa gilanta. Haidar na gaba yana waya, ita kuma tana bin sa a baya har suka isa wurin motoci. Yayin da Alale ya buɗe, Haidar ya shiga, sannan Samha ta shiga ya rufe. Alale ne ya ja motar da Haidar Sam da Samha suke ciki, sannan sauran motoci suka bi bayan su. Bayan ya gama waya ne ya kira kiran wayar kaka ne ya shigo wayarsa. Samha na zai suna fara yare, yaren da bata zai ta yi tsaki. Da wutsiyar ido Haidar ya kalle ta, a ran shi kuma ya yi murmushi. Sun daɗe suna waya da kaka, sannan ya miƙa wa Samha waya. Amsa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta kara wayar a kunnenta. Murmushi ya yi tare da jawo ta jikinsa. Kallon Haidar ya yi sai tare da ɗaga mata gira. Kallon Haidar ta yi, shi kuma ya ɗaga mata gira ɗaya. Hannunsa ya kai dan ta riƙe wayar ɗin. Samha ta ce, "Ina kwana?" Kaka ta ce, "Lafiya lo." Abinda Samha ta ce kenan. "Ya kuke, ya gida?" Kaka ta ce, "Lafiya lo." A haka dai ta miƙa wa Haidar waya. Shi ma bai ce wani abu ba, ya kashe wayarsa. Suka iso inda za su je. Babu wanda ya sake magana tsakanin Haidar da Samha, amma har lokacin tana kwance a jikinsa. Bayan an yi fakin ne ta tashi daga jikin Haidar. Shamsu ya buɗe wa Haidar mota, inda fitowa ya yi, amma Samha bata fito ba tunda bai bata izinin fita ba. Tana zaune a mota, ta jinginu a jikin marfin mota tana nazarin rayuwa. Haidar ya daɗe a waje sannan ya dawo ce wa Samha ta fito. Fitowa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Tsayuwa ya yi sai da ta iso kusa da shi ta ce, "Ina ne nan ɗin kenan?" Ya ce, "Gidan ahalinki ne, nan gidan yayun dadinki ne, kuma dukkaninsu suna nan sun haɗu a ciki, kowa yana son ganin ki." Rungume Haidar ta yi, idanunta ya ciko da hawayen farin ciki, da cikin muryar da ba za ka iya tantance na kuka ne ko na farin ciki ba ta ce, "Har da daɗi na shi ma?" Limshe ido Haidar ya yi ba tare da ya ce wani abu ba. Jin Haidar bai yi magana ba ne ya sa ta ce, "Mhm." Haidar ya ce, "Ke dai mu je kawai." Tare suka jera ciki. A tsakiyar gida suka gansu a zazzaune sun jeru layi riƙis, sai ka ce an yi musu gorin yawa, da matayensu da 'ya'yayensu, kowa na cikin farin ciki, inda Haidar a ran shi ya ce, "Lallai mutanen nan ba su da kunya, wato yau sun ga Samha kowa na farin ciki, ta san su." Kowa yana ƙoƙarin ta san su ɗin mutanen kirki ne, bayan kuma a nan aka zo neman aurenta babu wanda ya ce ina Samha har aka ɗaura aurenta da aka ɗaura aurena da ita. Yana wannan tunani ya ji ana cewa, "Ranka ya daɗe, ku zauna mana." Murmushin ƙarfin hali Haidar yayi, sannan ya ɗan duka tare da cire takalmin kafansa. Bayan ya cire, ya ja hannun Samha suka hau saman tabarma suka zauna. Bayan sun zauna suka yi gaishe gaishe. An gama gaisuwa ne suka ma Samha Allah sanya alkhairi tare da musu addu'ar zama lafiya. Haidar ne kaɗai ya amsa da amin, Samha dai kanta na ƙasa. "Wannan ita ce Samha, ga ta nan na kawo ta kamar yadda na ce zan kawo muku ita a gaban kawo." Haidar na faɗan haka ya miƙe tsaye tare da cewa, "Ina da mitin, an jima zan dawo na ɗauke ki." Ƙanin daɗin Samha ne ce, "A'a, ka bar ta ta kwana 2 mana, domin babu waɗanda suka santa kuma suna so su ganta." Ya yi murmushi tare da cewa, "Zan ci gaba da dawo da ita a duk lokacin da ya kamata, amma ba zan bar ta ta kwana ba." Matarsa ce ta ce, "Ka yi haƙuri ka bar ta kwana 2 ne kawai fa." Kallon ta ya tare da murmushin gefen baki, don kallon da ya mata ne kawai ya sa ta sun koyar da kanta ƙasa. Kallo ne da ke nuna na gargaɗi. Ta ce, "Ka bar ni zan kwana, bayan kwana 2n ka dawo." Kallon ta ya ba tare da sai mata, "To shikenan, zan dawo an jima, zan zo na ɗauke ki ko na kawo miki kayan ki." Murmushi ta yi tare da cewa, "Sai ka dawo." Tashi suka yi domin tafiya. Ta yi mishi rakiya, amma ban da shi yayu dai da ƙannen daɗi ne suka tafi domin yi mishi rakiya. Wata ‘yar matsakaiciyar jaka cike da kuɗi Haidar ya ce Shamsu ya kai ciki. Wani yayan baban Samha ne ya ce, "Kai, kawo shi nan." Shamsu ya miƙa mishi. Suna tsaye har motocin Haidar suka ɓace daga wurin, sannan suka dawo gida. Bayan sun dawo gida ne kowa ya manta da lamarin Sama, suka fara kiciniyar rabon kuɗin da aka basu. Wurin rabon kuɗi ne har sai da suka yi faɗa. Duk Sama tana kallon su, masifa suke yi sosai saboda tsabar son abin duniya, kowa ya manta da ɗan uwansa ne. Sai da suka gama rabon kuɗi suka dawo ta kanta, amma a haka suka shiga rattaba wa Samha surutu tare da nuna mata lallai ta yi babban sa'a a rayuwa da ta kasance mata a wurin Haidar. A haka suka yi ta nuna mata girma irin na Haidar, suka yi ta nuna mata girman Haidar a ƙasan nan, nan suka nuna mata girma da yawan kuɗin da yake da shi. Ita dai kallon mahaukata take musu. Lallai da a wurinsu ta rayu, haƙiƙa da rayuwarta ta fi shiga garari akan naurin kawu, domin tun da ta haɗu da Haidar a matsayin Sahib ya hana ta sace-sace. Sai da ta auri Haidar, Sahib shi kuma ya ce ta yi sata Haidar, ta yi sata wa Haidar. Ashe dai domin ya auna ta ne ya ga ta daina sata ko bata daina ba. Lallai kuwa A nan suka faɗa wa Sama an kashe babanta da kisan da aka yi wa mahaifiyarta da hukuncin da Haidar ya sa aka yi ma wanda suka kashe su. Bayan sun gama rattaba mata bayani ne aka ce Sama ta je ciki ta huta. Jiki a sanye ta tashi ta je ɗakin wata mata wadda ɗan yayan dadinta. Tana shiga akan gado ta kwanta, zuciyarta babu daɗi, wadda duka duka nan nake cewa ne ma dai ina ga kamar zan dakata. Haidar tun da ya tafi yake jin baƙin ciki a ran shi, ji yake kamar Sama ba za ta dawo ba, har ya gama mitin ransa baya masa daɗi. Irin wannan ranar duk wanda ya gan shi ya san yana cikin damuwa. Bai koma gidansa ba, gidan kaka ya wuce don baya jin zai iya zama a gida. So don haka mu je zuwa kashi na gaba wadda shi ma a tare suke.